A yayin da wata ta kashe mijinta saboda ƙiyayya, wata kuma da gida da mota da miliyan 50 take neman mijin aure. A satin nan, kun ji labarin matar da ta taɓa wa mijinta wuƙa ya mutu har lahira saboda ta buƙaci saki ya ƙi sakinta. Wasu bayanai sun bayyana da ke nuna wannan baiwa Allah ba wannan ne karo na farko da ta yi yunƙurin halaka mijin nata ba, domin kwanaki 3 kafin faruwar lamarin ma ta yi yunƙurin kashe shi ta hanyar shaƙe shi, da kira aka ƙwace shi, kamar yadda wani ɗan uwan mahaifin mamacin ya bayyana. A jawabinsa ya bayyana yadda rikici ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin ma'auratan har ta kai ga ita matar tana neman saki, shi kuma marigayin ya ƙi sakinta, wanda ashe ajalinsa ne a hannunta. Kana ya bayyana dalilinsa na bayyana ita matar ce ta kashe shi, duba da yadda aka same shi cikin jini a ɗakin su. Gawarsa ta tokare ƙofa sai da aka matsar aka buɗe ƙofar, ita kuma tana kwance a cikin net. Ga wukar da ta karɓa tun kafin faruwar lamarin ta shiga da ita ɗaki a kafa a jikinsa. A ƙarshe ya bayyana yanzu haka tana asibiti amma ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro, da zarar ta samu lafiya za a gurfanar da ita gaban kuliya. Da fatan Allah ya ji kansa ya kuma yi mana tsari da mummunar kaddara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sagir Musa daga Kofar Dumi bayan gidan Baba Maci Abubakar Sarkin Malaman Bauchi.
To ga shi kai wa ne ko kuma ina dangantakanka da shi wannan wanda Allah ya karɓi rayuwar shi?
Eh, ni kanin mahaifinsa ne, yana matsayin mun ɗani a wajena. Kuma yaro na ne a wajen aiki a sana'a. Yawwa.
To yaya za ka bayyana wa mai sauraro yadda wannan al'amari ya faru?
Eh, gaskiya da yadda dan bayyana wa mai sauraro yadda wannan abu al'amari ya faru. Kai tsaye gaskiyar magana shine kawai ta kashe shi ne da gangan da wuka. Abin da ya sa muka fahimci haka, saboda daddare kafin ya kwanta da magariba lokacin da ya shigo, mahaifin yaron ita matan ta tambaye shi ina wukanta wanda ta yi aiki da shi ta yanka kayan miya da yamma da shi. Da magariba kenan. To da baban ya zo ya ɗauka ta wani abu ne da shi, sai ya ce mata gashi can a ɗaki yadda kika bari. Da ta tashi ta ɗauki wukan ta shiga da shi ɗaki. Bayan ta shiga da shi ɗaki, to nan dai bai wuce dai tsakanin da awa 2 ko 3 ba dai da shiganta dai. Sai ya babban yayanmu ya shigo dai shiga gida kenan. Sai kwankwasa ƙofa ya ce ma dai yana tambaya. Kowa ya shigo dai kulle ƙofa sai ya ji shiru. To wannan kwankwasa ƙofar da ya sai ya ji gurnaninsa. Ashe lokacin ma ta caka masa wuka a wuya a nan daidai tsakiyar wuyansa a nan. Ta kuma sake zarewa ta caka masa a nan, sai ta kwanta gefe ta faɗi. Saboda a cikin ɗakin daga ita sai shi ne, kuma ƙofar ma sai da aka ture shi yana kulle ya gagara buɗuwa, sai da aka ture shi kafin aka shiga ka iya ganin tashi. Tana kwance a gidan sauro a gefe ɗaya a wajen. Ta kwanta ga jini a gefe na shi ya fita jikinta. To da haka mu kaga bamu da wani reason inda za mu ce cewa barayi ne sun shiga cikin gida. Inda barayi ne sun shiga da su kulle kofan kuma su fito, ta ina da su fito? To shi yasa muka tabbatar ita ta kashe shi, kuma dama nan da kwana 2 ko kwana 3 kafin abun ya faru ta ɗaure masa wuya da gele za ta kashe shi. Allah ya ƙwace shi bai mutu bai je na gaya wa yayinsa aka ba shi haƙuri.
To amma dama akwai wani hatsaniya ne a tsakaninsu irin na ma'aurata ko kuma?
Gaskiya dai hatsaniyan dai da yake tsakani dai shine shi yana zaune da ita ma ba wani jin daɗin zama yake tsakanin shi da ita ba. Amma dai ba wani faɗa suke na har a zo a gani ba. Ita tana ce ya sake ta, shi dai bai ce ba zai sake ta ba. Amma dai ba wani hatsaniya bane wanda da a ce wanda har ya fito za ta iya tunanin cewa ta kashe shi a lokacin. Gaskiya babu wani.
To yanzu ita tana cikin wani hali?
Eh to gaskiya dai yanzu dai hukuma dai sun riga sun ɗauke ta. Tana asibiti tana kwance, amma dai hukuma tana hannun hukuma dai gaskiya.
Me yasa me ta take kwance a asibiti?
Oho, mu dai ba mu sani ba. Wannan gulma ne irin nasu, amma dan ba abin da ya same ta aka kai ta. Babu ko zane a jikinta.
To a cikin dare da kuka zo kuka tarar da shi, wani mataki kuka ɗauka?
Matakin da muka ɗauka shine muka ɗauko hukuma ita kuma muka yi ƙoƙarin kai ta asibiti, tunda mun ganta a kwance ne ita ma, tunda tana da aljanu dama. To mun dai barta dai akan dai cewa dai mun ganta ta yi suman ganga, sai muka ɗauke ta aka yi ta asibiti.
Shin kun tarar da wukan da aka yi amfani da
Wukan da ta ɗauka nata na gidan da shi wanda aka bata da shi ta kashe shi.
Kuma akwai jini a jikinsa?
Gaji shi ne ma a jikin yaron ma gashi a jiki aka zare a jikinsa.
Ita ma akwai wani alamu na jini a jikinta?
Ga jinin a jikinta ita ma, ga jininta a jikinta ita ma tana da na da shi fa. Aka cire wukan a jikinsa.
Dama suna da yara ne ko?
Suna da ɗansu guda ɗaya da ita bai wuce shekara 2 ba. Kuma aurensu bai wuce shekara 3 ba ne. Suna da ɗa ɗaya mai shekara 2.
Ya za ka bayyana mana yanayin shekarun ita wannan mata?
Gaskiya za ta iya kaiwa irin shekara 20 haka.
Yar nan ƙaramar hukumar Bauchi ne ko kuma daga wata jiha take?
A yar nan ƙaramar hukumar Bauchi ne. Ga gidansu ita ma a nan jikin gidan mai anguwa Ɗan Madami.
A A yayin da Maimuna ta soki mijinta har lahira, ita kuwa wata 'yar TikTok mai suna Rukayya mijinta ke nema ido rufe, domin ku haddata gomashin gida da mota da jarin miliyan 50 ta saka ga duk wanda ya amince zai aure ta, sai dai fa da sharaɗin babu kishiya.
Idan har na yi maka a matsayin matar da kake so ka aura, to ni kuma na yi maka alƙawarin zan baka gida da mota da jarin miliyan 50, amma da sharaɗi ba kishiya har ƙarshen rayuwarmu, daga ni sai kai. Idan ka amince, ka ajiye min nambanka a comment section, zan neme ka.
Ko da jin wannan bayani nata, an yi ta maganganu a kai, wasu na ganin me ya zafi haka, ko rashin ma'auran ne har ya kai ana fitowa talla har da wannan tukwici mai romo haka, yayin da wasu ko ke ganin kai da Allah duke ta mallace kawai, da ganin yanayinta ba ta yi kama da wacce ta mallaki miliyan 5 ba ma, balle miliyan 50 ɗin da za ta yi kyauta. A wani gefen ma wasu kam jifanta suke da zargin anya ba ta da motsi kuwa, domin mai lafiyayyen hankali ba zai haka a harkar aure ba da ake neman nagari wanda zai soka dan Allah. Masu wannan ra'ayi na cewa kanta da motsi sun danganta lamarin ne da irin hakan da ta faru a jihar Kano shekaru 4 zuwa 5 da suka wuce. Da wata ta je gidan rediyon Freedom ta ba da irin wannan sanarwa. Kankace kwabo an cika ƙofar Freedom kamar sallar Idi, kowa ya zo a zaɓe shi. Wanda sai da aka wani ana tantancewa, ƙarshe aka gano matar bugun shaho ce ba mai lafiyayyen hankali ba. Sai dai ko da lamarin ya zama ana ta cece ku ce akai, Dokin Ƙarfe sun zanta da wannan matashiya inda ta tabbatar da gaskiyar ta kan wannan batu, inda ta bayyana yanzu haka sama da mutum 200 sun nuna buƙatar su, ana kan aikin tantance su kafin a kai ga bayyana zakakurin da ya yi nasara.
Salamu alaikum jama'a, kamar yadda na yi alƙawarin ba da gida da mota da jarin miliyan 50 ga duk wanda ya nuna yana sona. To kamar yadda na faɗa a baya, mun tantance mutum 500. To daga 500 sun dawo mutum 10. Daga mutum 10 zai dawo mutum ɗaya, wanda shi ne za a ba wannan kyauta ta gida da mota da jarin miliyan 50.
Yanzu kenan daga 500, kina nufin daga 500 yanzu sun dawo mutum 10, wanda a mutum 10 nan kuma za a ƙara tantancewa ya zama mutum ɗaya wanda shi ne zai ci wannan gasa ta gida da mota da jarin miliyan 50.
Ƙwarai ma kuwa, saboda ai ana tafiya ana tantancewa ana daɗa rage mutanen.
Ok, so amma kamar mutane suna ganin cewar wannan sabon abu ne, wai a ga mace cewar tana za ta ba wa saurayi kuɗi domin ta aure shi. Wasu za su ce to har lokaci ya kai irin wannan abun musamman ma a arewacin Najeriya.
To wannan personal abu ne kawai, kowa kuma da yadda ya ga zai iya tafiyar da rayuwar shi.
Ke ce Yanzu kenan gida ya samu ya kankama, haka ma mota ta kankama da kuɗin.
Ƙwarai kuwa, yanzu haka akwai takardun gida da na mota, kuɗi kuma idan mutum cash yake so to, in transfer yake so shi.
To da fatan Allah ya bawa mai rabo sa'a ya kuma sakar a kuma kowa da ya hau mota kwaɗayi direct ba kwana ya san tashar wulakanci za ta sauke shi. Allah ya sa mu dace.
Domin rabawa al'umma magunguna kyauta fi sabilillahi domin rage musu raɗaɗi na rayuwa da kuma damuwa. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar ba da magani akan matsaloli da suke damun al'umma. Cibiyar mu ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma kamar yadda ta saba yi a duk shekara, tana ɗaukan wasu lokuta domin rabawa al'umma magunguna kyauta. Wannan cibiya za ta fara wannan aiki ne daga jihar Borno, inda kuma za ta kewaya duk inda rassanta suke a jihohin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Al'ummar Maiduguri birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina miƙa gaisuwa ga zaɓaɓɓen gwamna Babagana Umara Zulum. Haka ina miƙa gaisuwa da girmamawa ta ban girma ga mai martaba Shehun Borno, wanda masoyi ne kuma uba ne ga wannan cibiya ta Alhikima, kuma ya sa mata albarka shi da bakinsa. Muna godiya mai martaba. Wannan cibiya za ta ba da magunguna kyauta fi sabilillahi a cikin garin Borno tun daga ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, wanda zai kama ranar Laraba kenan, inda za mu yi tsawon sati ɗaya muna raba wannan magunguna kyauta a cikin garin Maiduguri. Iyakacin abin da za ka yi in ka zo Alhikima kawai za ka yi rigista da wannan cibiyar.
Daga nan sai mu ɗau magunguna na duk larurar da take damun ka mu baka kyauta. Wannan tukuici ne daga cibiyar Alhikima. Za mu zo cikin jihar Yobe, cikin garin Damaturu. Kuma ina amfani da wannan dama wajen gaida gwamna na Mai Mala Buni, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina gaida mai martaba Sarkin Fika da duk sarakunan da suke jihar Yobe. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙo gaisuwa ta ban girma. Za mu zo cikin garin Damaturu inda za mu raba magungunan mu kyauta fi sabilillahi a nan birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun daga ranar 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 31 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023. Idan ka zo kawai za ka yanki rigista ne na cibiyar Alhikima, daga nan a baka magani kyauta fi sabilillahi har tsawon wannan kwanaki 5. Zan sake zuwa garin Potiskum bayan na bar Damaturu, nan ma zan raba magunguna ne kyauta fi sabilillahi ga mabukata waɗanda suke da larurori kuma ba su da halin siyan magani. Wannan cibiya za ta faranta musu, inda za mu fara wannan aiki ne insha Allahu a cikin garin Potiskum a ranar 5 ga watan 8, wanda shine zai kama ranar Asabar, inda za mu yi aikin har zuwa ranar 10 ga watan 8, inda zai kama ranar Talata. Dama ce ga mutanen Potiskum da kuma al'umma da suke makwabtaka da garin Potiskum su zo su karɓi magungunan Alhikima kyauta. Mun tanadi magunguna akan larurori masu yawa, musamman matsalar typhoid da malaria, matsalar ciwon sanyi na mata da ma na maza, matsalar basir, matsalar olsa da ciwon zuciya, matsalar ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi na ƙashi, matsalar hawan jini da kuma matsalar ciwon suga. Haka kuma da ɓangaren maza masu rauni wajen iyali, da ɓangaren matsalolin aljanu, matsalolin sihiri, kai da ma matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba. Mun yi alkawari Alhikima ce wacce ake karɓar magungunanta masu daraja da maƙudan kuɗaɗe. Yau ta ware wani lokaci domin faranta muku al'umma, ta baku magunguna kyauta. Ku yi amfani da wannan dama domin mu samu addu'o'i daga bakinku. Ni Abdullahi Alhikima, da izinin Allah zan cika wannan alkawari in akwai rai akwai lafiya. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga sarakunanmu na Najeriya baki ɗaya da shugabanninmu na siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.